أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
الحمد لله القائل: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح عن الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أنبوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan gida mai albarka, gidan sarauta, gidan tarihi, gida mai daraja, gidan babanmu, kakanmu, mai gidanmu. Allah ya ƙara mara rayuwarsa albarka. Ɗan uwa, babanmu ya gabatar da wa'azi yanzu, sannan kuma ni da aka ce in zo in gabatar da wa'azi bayan baba ya wa'azi. Wannan kun ga illa dai Allah shi ya shi ne. To kuma lokaci na tafiya ana sanyi. Nasiha da nake so in yi wa kaina da 'yan uwa, nasiha ce game da abin da ya shafi ɓangaren tarbiyya da kuma taɓarɓarewar tarbiyya da kuma samun abin da ya kamata mu yi saboda mu zamo amsa tambayar ɗiyanmu ranar tashin alkiyama. Musamman ha waɗannan 'ya'ya da muka haihuwa, Allah zai tambaye mu matsayinsu da kuma yadda muka yi musu tarbiyya da orientation ɗinsu a nan duniya da kuma ranar tashin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce: dukkanin ku makiyaya kuke, kuma dukkanin ku za a tambayi ku akan kiwon da aka ba ku. Bai da kyau ka haihi ɗiya baka san yadda suke rayuwa ba, baka san inda suke zama ba, baka san kuma suwa a abokansu ba. Mu sani waɗannan 'ya'ya amana ce, kuma Allah zai tambayi mu amanar su a ranar tashin alkiyama. Kusan kuskure da muke yi shine ɓangaren samun ɗiya.
Sai a fara bidan uwa saboda shawa, ba a bin ka'idar nan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aza na in za ka aure ka diba addini da ɗabi'a. Idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa da halayensa da kirkinsa, manzo Allah ya ce ku ɗaura masa aure. Idan mutum yana da addini amma bai da halayen ƙwarai, to ba a bashi mata. Idan mutum kuma shi na da halayen ƙwarai bai da addini, ba a bashi mata. Dole sai ya cika sifa guda biyu, ya zama shi na da addini kuma ya kasance shi na da halayen ƙwarai. To kuskure ne mu yanzu da mazan da matan don an bi Allah ka rahamshe mu. A maimakon a yi aiki da hadisi sai ya canza aka mai sai idza atakum man tardawna nairahu wa mautahu. Idan ya zo muku wanda kuka yarda da naira ta cash da kuma mota ce wadda ya zo da ita, sai kaga an bashi mata. Ba a ɗibin siffar can da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To ina son mu yi amfani da wannan dama mu kira mu, mu kawo ayoyin Alkur'ani da suka yi bayanin cewa 'ya'yanmu amana ne. Allah magana ya tuna inda Allah ke cewa a tsare kawuna da iyali daga wuta.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan Allah ya kiraye masu imani, abu biyu zai faruwa: ko dai ya kasance umarni ne ka tsaya ka ji umarnin Allah, ko dai hana kana da aiki akan wani abu wanda kake yi, ka tsaya ka ji abin Allah ya hana ka shi don kaka aikata shi. To bari mu ji zai faru. Sai Allah ce ku anfusakum, ku tsare kanku, ku wa ahalikum, ku tsare kayan iyalanku, naran, akan wata wuta. Sai aka kawo ta akan sigar nikira, ba a kawo ta akan sigar ma'arifa ba, saboda a nuna ba wuta babu wanda ya sani take. Sai Allah ya ce wa quduha, abincin wannan wutan, annasu, mutane. Malaman tafsiri suka ce ya ani al-asnam, ya ani al-kuffar, ana nufin kafirai. Sai aka ce kuma wal hijara, da duwatsu, al-asnam, gumakan da ake sassaƙawa su ne da asin yawa wuta. Sai Allah ya ce wa quduha annasu wal hijara alaiha, saman wannan wutar akwai mala'ikatu, wasu mala'iku, ghilazun, suna da tsananin kauri, shidadun, ko suna da tsanantawa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba su saba ma Allah abin da ya umurce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da ya umurce su. Idan ka zo ka bi dan uwa ga 'ya'yan da za ka haihuwa, to ka yi ƙoƙari ka bi uwan nan irin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ka bi ɗiya wadda take tana da kamun kai, tana da tsoron Allah, tana da imani. Kada shawa ya baka na gogewa ka aure don shawa, ka bar waccan siffa da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta su, to za ka haihi 'ya'ya waɗanda musulunci ba zai alfahari da su ba. Imamu Alƙali Iyad a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ya kawo hadisi na cewa annabi ya ce ku aure ku haihu, ina so in yi takara da yawan al'umma ranar tashin alkiyama. Shi yasa a wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ce za a yi sahu 120 cikin aljanna, sahu 80 ni manzon Allah ne da al'ummata, sahu 40 sauran annabawa da al'ummarsu. Wannan ya nuna manzo sallallahu alaihi wasallam yana da al'umma da yawa, suna da magoya baya da yawa. Amma duk wanda ba mutumin kirki ba, ba mutumin kirki ba, manzon Allah ba zai alfahari da haihuwa ta baran tashi alkiyama. Imamu Malik ya kawo mana hadisi cikin Muwaɗɗa cewa za a zo da wasu mutane suna da siffar alwala ga fuskarsu, suna da siffar alwala ga hannuwansu da ƙafafunsu, amma sai manzon Allah ya ce waɗannan al'umma ta ce. Manzon Allah yana gane al'umma ce ta hanyar alwala. Sai manzon Allah ya ce waɗannan al'umma ta ce, halummu halummu, ku taru ku taru ku ƙarabo kusa da mu. Sai al'umma sun ƙarabo kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da niyyar cewa manzon Allah zai cece su ya sanya su aljanna. Sai dai sahabbai, manzon Allah na ba su labari, sai ce sai mala'iku su gita, sai a ce ai waɗannan ba ka san abin da suka kirkira bayan ka ba na bidiyoyi da abubuwan da suke yi waɗanda suka saba ma shari'a.
Ana gaya wa manzon Allah wannan, sai manzon Allah ce fasuhukan fasuhukan, ku nisantar, ku nisantar. Sai manzon Allah ya kore su. Ga su alamar al'umma ce, saboda al'umma annabi ke alwala, ya ga alamomin alwala ga jikinsu, amma sai a kore su sanadiyar wani aiki da suke aikatawa bayan manzon Allah ya wuce. To ku sani, duk wanda ya haihi ɗan ɗa ya tsaya ya kula da tarbiyyarsa. Duk wanda ya haihi ɗa ya tsaya ya kula da tarbiyyar ɗan. Mu mun sani yanzu wallahi ai kusan busa tsaro irin da ake da uban da ya haihe ka mafi yawa wallahi tallahi ba shi haka wa biyayya ba, aboki ne kuke wa biyayya. Mama da ta haihe ka mafi yawa ba ita hake wa biyayya ba, aboki ta hake wa biyayya, saboda mu'amala mai kyau. Makwabci za a ga ya san matsayin makwabcinsa. Makwabci idan ya aza doka, makwabci bai tada dokar. Idan ka ɗauko kaya suna da yawa, za a ga ɗan makwabci zai amshi ma kayan ya kai masu gida. Amma yanzu ɗanka ma, ɗanka da ka haihuwa, kana ɗauko kaya yana hararka. In ya ga alamun ma baka da kuɗi sai ya kawo da kai, ya ta ƙwallo ne ko ya ta wasa. Waɗanda musibobi ne muke cikin lalacewar tarbiyya. Wani na bakin garkarsa yana kallon jarida, sai wani wasu yankin ƙato ya shiga gida, sai ɗaya baban ya ce masa, "Kai, ina da kana gidan aure?" Sai ya ce, "Baba, ba gane ne ba, ai ina cikin 'ya'yanka." Ya ce, "A'a." Ya ce, "Wallahi baba, ai ni ma ɗanka ne." Ya ce, "Ni ne ya ce?" Ya ce, "To dakata, duk wanda zai haihuwa ne mai suna ina rubuta suna ne da dai ɗin da an haife shi. Bari in ɗauko diary ɗina in duba." Yana ɗauko wa ya diba, ya ce, "Me sunan ka?" Ya rubuta sunan, sai ce, "Eh, lallai ɗana hake shiga kai an 56 cikin 'ya'ya ne shi na 56, amma ya zama wasu yankin ƙato, bai san shi ba, bai san tarbiyya ce ba, bai san yadda yake rayuwa, bai san mu'amala ce, bai san komai nashi ba. Wani irin alfahari ne da manzon Allah zai yi da area boy ko area gemi? Wani irin alfahari ne da manzon Allah zai yi da wanda ke shaye-shaye, da wanda ke zagin duk wanda ya dama? Ya kuma yin Allah, mu sani waɗannan 'ya'ya da muke saki bakin hanya, muna sakin su bakin titi, ba mu kula da inda suka kwana, ba mu kula da su a abokansu. Shekaran jiya aka turo mini wani bidiyo da ni kalle shi sai da zubar da hawaye saboda bakin ciki. 'Ya'yan musulmi an waye gari musiba ka rasa mai da za a yi. Ƙananan yara su baro shiya su taho wani wuri har su kwana, kuma a yi kwana, kuma kwanan ba a ma san inda malamin su yake ba, su ba su ma san inda suke rayuwa ba. A gano su suna abin da bai kamata ba, a tambayi su wace shiya kuke, su faɗi shiya tsakankanin inda an kama su zuwa shiya ana tafiyar minti 50 ko awa guda kafin a kai. Yaro ɗan shekara 6 misala a cewa ya to ya nemi ilimi, a neman ilimi ko za a kula da shi. Ai kuma magabata sun je sun yi karatu. Malam Abdullahi Gombe yanzu malam ya kawo mana kissa ce. Mun je Gombe karantar da littafansu, sarki musulmi ya tura mu mun 10, muka je karantar da littafan Malam Abdullahi Balarabe Musa da littafan Shehu Usman bin Fodio da na sarki musulmi Muhammadu Bello. Kusan littafi 1684 suka rubuta a wani gari cikin ƙauyen Bintinga a cikin garin, a cikin Gombe. A cikin wannan gari da muka zo masallacin Juma'a, na gabatar da wa'azi game da wane ne Malam Abdullahi Gwandu. A littattafan da ya rubuta gaba ɗaya, wasu su ma a Najeriya ko sun su ba yi ba saboda yawan su. Wace makaranta ya taso da wata makaranta zuwa makaranta ya to neman ilimi a nan garin su, nan yayi karatu. Ku ɗau Siratul Baya ala sharhi Sahih Buhari, wanda malam Hashi da Malam Bello Garba da yawa sharhi. Ku ɗauko wannan littafi ku gani, za ku ga tarihin Malam Abdullahi Gwandu Balarabe Musa. A nan da ware shaƙiƙi ne Malam Shehu Usman da Fodi, gare ya karanci Ishiriniya, gare ya karanci Sahih Buhari da sauran kutubu sita. Bai ɗauko littafai na bai wani gari zuwa wani gari ya kama taurari ya yana ya yana ɗaya ya yi. Kuma waɗannan ƴaƴan in ba mu kula da su ba, sai an waye gari gaba ɗaya su girma ba a kula da tarbiyyar su ba, ba a kula da inda suke rayuwa ba, wallahi sai ya zama ko sai ba su ba. Ni na ga wani abu da ya faru, wasu yara suna faɗa ni sai dai raba su. Bayan sun koma gefe sai suka kama tsegumi, bari in ƙara bugu, in na ƙara kila dawowa da shi, kila sai ɗan ba wani abu da raba. Sai ni ci su. Ƴan ƙananan yara mara haso sun wayo, sai da ya ƙara mu guda mari ne ce murƙushe shi, in kana imai ka buge shi, ni dai na yi iyakan nan wani sai an jima ya ce baba ya gane ni wallahi. Ƙananan yara malam su shirya ma finan ka rasa zakai saboda ba mai kulawa da su. Uba ba wai ka yi jima'i ka haihu ba shi ɗaya an matsayinka, a'a, akwai tarbiyya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da bai karanta da sahabbansa ba, wala da wannan ilimi da zai kawo gare mu.
Bai kamata a ce yaro ya tashi ba baka san yana sallah ba. A hadisi cewa ake a umarci yaro da sallah in ya shekara 7, domin komai ya fi tsayawa. In ya kai 10, in ji Shehu Usmanu a cikin littafinsa, ya ce in ya kai 10 a buge shi in bai sallah, kuma hadisi ne ingantacce. Sai aka ce wa farriqu bainahum fil madaji, kuma wajen kwanan a rarraba musu wajen bacci. Duk da yake da talauci, in ka yi kowa tsiya, ka yi kowa tsiya da talauci, tsiya da wasu ne ta ce ci jajjaya. Duk yadda kake, ka yadda idan kana da 'ya'ya akwai tabarnin da za ka rarraba musu wajen bacci, domin kwanan nan ya sauran shekara 10 suka haura, to komai yana iya faruwa, tunda hadisi ya ce a raba su. To amma abin ban mamaki da ban haushi da ban takaici, 'ya'ya mata muna ganin yanzu suke hituwa hita tsiraici. Kuma mun san hadisi ya nuna duk matar da ta fito hita tsiraici wani ya kalle ta, wannan matar manzo Allah ce in aluhunna fa innahunna mal'unat, ku tsine musu domin su tsinannu ne. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sinfani min ahlin nar, akwai wasu nau'in mutane guda biyu, annabi ce ɗan wuta ne, lam a'udhu ba, sai ce ban gane su ba. Sai ce qaumun ma'ahum siyadun yadribuna biha nas, akwai wasu mutane kan hanyar tashi alƙiyama suna riƙe da buloli kamar gundun danke suna zane mutane. Malaman hadisi suka ce ko dai ya zama shugabanni masu danne haƙƙin talakawa, ko kuma ya kasance a'a waɗanda ke ba mutane kashi ba a yi musu komi ba, kamar ɗan yahoyi ko ɗan tabarani da sauransu. Sai manzon Allah ya ce kuma wa nisa'un, kan yi tashi alƙiyama za a samu wasu mata kasiyatun, sun sa tufafi amma ariyatun, a zindir suke, a tsirara suke. Malamai suka ce kamar yadda Ibn Abdulbarr ya ce sun sa tuwahi amma bai ruhe musu dukkan jikinsu ba, sirran tuwahi suna lauɗi, tuwahi suke waɗanda suke makarkatar jiki, in suka zo ko limamin juma'a haƙe sai ka gaba sai ne gaba ka ce subhanallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ilatun mumilatu, waɗannan matan suna tafiya suna karkatar da jiki kuma ana karkatar da kallon su. Sai manzo Allah ya ce lam yajidna ra'ihatul janna, ba su jin kamshin aljanna. Akwai hadisin da ya nuna kuma ru'usuhunna ka asnimatil bukhtul ma'ida, gashin kansu da kasan tozo raƙumi, ƙato raƙumi wanda ke da tozo, haka suka aza a cuci maza su dambara su dambara su dambara. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba su jin kamshin aljanna, ba su ganin aljanna. To yanzu har an kai tuwahi aka yi komi yana yanzu an mai sai na yaudara. Mace za ta sa tuwahi waɗanda suke ba yanayin jikinta ba kuma ta zo ta yi hira da kai. Shi yasa mai askari yake cewa yana daga cikin nau'i na yaudara shine a aure mace daga baya a gano tana da rashin lafiyar baras, ko tana da rashin lafiyar junun hauka, ko tana da rashin lafiyar juzam kuturta, ko tana da rashin lafiyar afur, ko tana da rashin lafiyar atako ɗaurin al'aura ko kecewa al'aura ko wani abu ya faru da jikinta amma ba a faɗa ba shi mijin da ya zo yana magana da ita ba. Sai ce wa turadduha, za a maishe ta, sannan kuma a mai da sadakin nan da aka biya, sannan kuma a mai da wannan kes ga mahaifinta. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure wata mata da ta shigo gidan manzon Allah, ra'a fi bayaniha kashiha, sai manzon Allah ya ga wani tambo maruru kato da kukurunt. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ilbisi siyabiki, sa tuwahinki, wa alhiqi bi ahliki, ta gidan masu ɗinki, saboda an yi kitmanul uyub. To yanzu ga shi ka zo za ka hirar mace, ta nuna ma tana da gaba ga gabanta kuma wallahi ƙarya ne. Ta nuna ma tana da jiki kuma wallahi ƙarya ne, an yaudare ka. Kai ko mai lahaƙin Allah akan kwaɗai ka zo ka aure ta. Annabi ya ba mu shawara inda aure tunkahu mar'atu li arba'in limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Sai manzo Allah ce fa alayka bi zati dini tarbat yada. Ana aure mace saboda kuɗinta da kyawunta da addininta da asalinta. To amma manzo Allah ya ba da shawara inda aure wata aure, sai ce aure mace ma'abuciya addini, domin ni in ba haka ba kana cikin haɗari, hannayenka za su haɗu da ƙasa ko ka shiga da matsala. To sai ka zo ka aure ta nan kyawu, sai ta yi haihuwa bakwai, wasu ta koma ka wancan cin, kaga kyawun ya jaye. Ko kuma ta yi sujuda ta shiga wani yanayi, ta koma irin abin da mai mukama ke cewa wa qa'u shawa'ib shiyyab wa tahawu bin nasi kullab in dara yawman li shahasin fa fi gadin ya takallam. Musibin zamani ya sa yayi doro, ita ma yanayi na lokaci Allah madaukakin sarki ya jujjuya wa man yu'ammiru.
ومن يعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Idan kana matashi ka ɗauko madibi ka kalla kana matashi, daga lokaci riba ƙurciyarka sai ka ga a'a kamar tashin daɗewa da shi. Allah ya ce wa man yu'ammirhu, duk wanda muka ba yawancin rai, muka ba shi shekaru mai yawa, Allah ce nunakkisu fil khalqi, wallahi halitta ce yake ta mai halitta ce yana tafiya sai ya koma yadda yake.
Allahu alladhi khalaqakum min da'afin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah madaukakin sarki shi ne ya halicce ku min da'afin, cikin rauni. Idan aka yi yaro yana jariri, in aka zo da a riƙe hannu ne, sai ga yana tafshi, yana ɗan ƙarami gaba ɗaya da kasan wani yana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce bayan kana cikin raunin nan, sai ya ce sun maja'ala min ba'di da'afin quwwa wa shayba. To ana nan sai Allah ya sanya wani ƙarfi da jikinka, kuma har tsufa ya zo ya kama ka. To da tsufan nan ya zo ya kama, ana tafiya za ka ga tsufan nan ya kama rage ka koma ya kake da. Allah madaukakin sarki ya ba mu zuwa da kyau. To ina ba da shawara ga waɗanda suke da aure su tsaya su ji waɗanda shawarwari guda 10. Shawara ta farko, ka auri mace mai ilimi mai addini. Malamai suka ce in ka auri mace mai ilimi mai addini, addinin nan za ta yi amfani da shi ta yi tarbiyyar ɗayanka. Abin ban mamaki yanzu da ban haushi da ban takaici, duk wanda ya zo neman aure gare ka, don ni ina ganin waranci har yanzu in ka tashi gidan mata ka zo ɗaya ga nan ina jagoranci. In ka ga mutum ya zo zai neman aure, sai ya ce yana da tunis, yana da wani zabi, sai ka ana wani bayanin tafsiri na da ma, sai ya ce to aka maka na farko ina son doguwa, kaga doguwa zai ce, ya ce sannan ina son mai ɗan jiki, sannan kuma ina son wanda take da kumatu haka, tana da ɗan laɓata ƙafta, sannan kuma gwagwaro ta ɗan dile, sannan kuma ina son wanda take da hannaye kamar hulta sidawai, sannan ina son wanda take da abin ga gashi, ina son ya jera ma sifofi masu kyau waɗanda duk gaba ɗaya cikin sifofin da babu addini. Babu zai ce ma yana son wanda ta haddace Bulugul Maram, ko wanda ta san Sahihu Buhari, ko wanda ta san kutubu sitta, ko wanda ta yi kaza, ko wanda ta karanta littafin mujaddidi. A'a, kawai duk abin da zai je ruwa gaba ɗaya sifofi ne na shawa. To sai kai mamaki shi karan kai ne da za a ce mai shi ko ne siffar ita na ɗabi'u ne na addini, za ka ga ya zama abin ban tausayi. To wajibi ne mu kula da wannan. In za ka neman aure, ka aure mace ma'abuciya addini. Auren mace ma'abuciya addini yana sa ka ƙara samun ɗaukaka a nan duniya, yana sa kuma ka ƙara samun tarbiyya a lahira. Wani mutum ya kawo ƙarar ɗansa ya ƙaɗa mai mari, ya marai, sai ɗaya Umar bin Abdulaziz sai aika a kira shi. Ana kiran wannan yaro, yana zuwa kusa da fada sai ya zauna, sai ce Allah ya taimake ka. Sai ce ga ɗan ɗana, ni ne haife shi, na kawo ƙara ce ka yi mai hukunci akan ya mare ni. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce kai, wannan babanka ne? Ya ce eh. To ya an kai kan mare? Sai ce tambaye shi. Ya ce a ya ana magana da ya tambaye babanka. Ya ce eh, ƙwarai ko, ai shi ya san laifin da ya yi mini hannun ƙara mai mari. Hadihi musiba. Ana cikin wannan ba a matsaya ne mai hukuncin Umar bin Abdulaziz, kawai sai ga mahaifiyar yaro ta zo nan ta kawo ƙarar yaron, shi kuma ya ƙaɗa ma mahaifiya ce mai. Kaga double punishment kenan. Ga uba ya kawo ƙara, ga uwa ta kawo ƙara, kuma duk mare su. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce kai, ya za a yi kamari babanka kuma kamari mamanka? Sai ce eh, lallai su da laifi su ya sa ne mare su. A ce to mene ne suka yi ma? Sai ce ba su samun mini rayuwa ta kware ba kafin su yi aure su haihu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi kasan ba su samu maka rayuwa ta ƙwarai ba kafin su ai aure su haihe ka? Sai ce eh, duk cikin shiya inda suka rayu, duk inda na zo zagi na aka yi, ana kwatanta ni da uwaye na ga abin da suka yi. Kai akwai inda aka nune ni aka ce babana wannan shiya babu wanda ya kashe da shi. Waɗannan musibobi sai yasa gaba ɗaya Umar bin Abdulaziz ya kore wannan hukunci, ya ce to ku tafi, ku abba ku gina rayuwar ku ba, shi yasa abba ku samu iyayen ƙwarai ba. Ku yi ba yadda yara za su tashi da kansu su ga uwayensu sun ki kula da su, su kai kansu islamiyya, su kai kansu makaranta, su sai fom da kansu, su ce suna neman ilimi. Ka zo ka jingina ɗaliba wajen ɓangaren interview, ka ga bata san komai ba, kuma ta yi ƙoƙari ya kamata ta yi aure. Ka jingina ɗalibi, ka ga bai san komai ba, kuma ya kamata ya yi aure saboda ya girma, amma babu kula. Don haka iyaye ku ji tsoron Allah.
Ku tuna cewa ƴaƴan da Allah ya baku ba wai a yi ta haihuwar su ba, a yi ta runtumo mana su bisa hanya, a yi ta kwalkwal su bisa hanya gaba ɗaya. Yaro bai san yadda baba ne ke mu'amala ba na kula da abin da shi ɓangaren karatu ne, bai san yadda ke mu'amala abincinsa da abincinsa ba, tarbiyya da aka bashi bai san ma baba ne ba ya bashi tarbiyya, sai wani ya samu tarbiyya wani wuri. Wani ɗa ya je ya shiga makaranta sai ya haddace Alƙur'ani. Da ya haddace Alƙur'ani sai ya zo sami mahaifinsa, ya ce ma mahaifinsa, na samu ɗaliba, ni na yarda da ita, na yarda da kirkinta, a je a bincike tarihinta, ina so a bani dama in aure ta. Sai baba ya ce mai, to ni yanzu ba zan baka dama ka yi aure ba, saboda ni saboda akwai abin da nake so ka cimma. Yaron ya yi hankuri ya ci gaba da karantar da yarinya, yarinya har ta haddace izifi 40 ana hadda. Wannan sai ɗaya yaro ya ce, baba don Allah a bada dama, in dai yarinya tana da matsala a faɗa ne in bi wata. Ya ce, a yarinya ba ta da matsala, amma dai ban baka dama ka aure ta, je ka bi wata. Yaro ya ƙara bayan isa wani wuri, ya biɗi wata kuma nan makarantar take, baban ya ce ya batta. Ya ƙara bayan isa, sai da ya biɗi ɗaliba ɗaliba cikin makarantar sun kai shidda, baban na kore shi yana ce ai ya kamata ka biɗe ta ba, ai ka biɗi kaza, ai ka biɗi kaza. Yaron kawai sai ya ɗauki abin ya sa damuwa, sai ya je ya ci gaba da ramewa, ya shiga wani yanayi inda yake ba da sallah ya ta kabliya da badiya. Ƙasar na Najeriya in musulmi suka yi yawa a sallah guda kana yana iya ƙari uku saboda matsala. To matsaloli suka yi masa yawa, sai ya zama har makaranta ya bai fita. Sai uwar ta ga yara ne ya shiga damuwa, wannan sai ta shiga da shi cikin ɗaki ta wuri, ta ce, kai ɗana, ya faru? Ya ce, mama, ina cikin bala'i. Ba wani wanda ne bai da in faɗa mai sai ce ma kai in faɗa miki, in bari zai yi bincike, in ya bincike sai ce in batta. To ni yanzu na ga binciken ya yi yawa, ya za a yi yanzu? Ta ce wacce ta kai da sai ce wance ya bida. Ta ce to banni da shi, in zo zai mai magana. Baban ya dawo, ta zauna ta ce, dan dan ni maka yana da tarbiyya, ya kamata mu kula da abin da aure ce ke so. Baban ya ce a bari da ya kare bincike zai ba. To wannan sai dai baban ya ga yaron ya dan rage gaisai, ya dan fara jayayya da uban saboda shedan. Da ƙarshe sai baban ya kira yaro ya ce, kai shigo. Yaro ya shigo, sai wani ya ce, wani kake damuwa? Sai ce, baba, ni yanayi ma na da wancan ka hana, na da wancan ka hana. Sai ce, to bari muna ma sirri da duk duniya babu wanda ya san wannan sirri sai kai, ka nuna min asirin ka wada ma kowa matsayi na yana uwanka. Duk yaran nan da haka bida gaba ɗaya ƙaryen ka ne, saboda duk na samu da uwayensu. Don haka ni ban son ka biɗi ɗiya wadda wannan ɗiyar na riga na yi mu'amala da uwarta, don haka ina tuhumar cewa in ka aure ta ba zan samu cikokin ƙwarai ba. Yaro maimakon damuwar ta dan jaye, sai damuwar ta ƙara ƙaruwa, ya shiga wani yanayi, ya shiga wani yanayi na bala'i, musiba ta taso wa yaro, yaro ya shiga damuwa, rashin lafiya ta kama shi. Uwar sai ta ce, kai mun wa halan na ga kai kare bai sake ni magana ba. Sai ce, wallahi baba ya faɗa wani sirri ma shigo. Ta shigo sai gudu ya ce, wallahi baba ya ce mini duk biyan gada bibida ya saru da uwaye. Sai ce, to shi ke na kaga damuwa, ka bari faɗa wani sirri, duk duniya babu wanda ya san sirri. Iya shidda da Alhaji ya jingina gare shi, wallahi ba ɗaya ni na ba, ni ma duk taya ni tambara, kai ma kana cikin tambaɗaɗu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah madaukakin sarki ya shirya da al'ummar mu baki ɗaya. Allah ya gafarta mana kurakuran mu. Mun saurari karatu daga shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Imam Khamis Muhammad Safar Idi. Allah ya saka mu malam da alkhairi. Wannan matsalolin sun yi yawa cikin al'ummar mu. Wallahi ɗazu da safe mun ƙare sallar subahin, akwai ɗan uwa da ya same ni ya ce wallahi matsalar da yake fama da ita, maƙwabta ne da Allah ya haɗa shi zama da su, guda uku daga cikin su kan neman su hijira da matatai. Ɗazu da safe wallahi yake gaya ma. Dalilin haka ya sa ya bar shi ya gaba ɗaya ya samu wani gida ya koma. Wannan matsalolin sun yawa cikin al'umma. Ya Allah ka shiryar da al'ummar mu baki ɗaya. Lokacin da malam yake gabatar da wa'azi, muka yi babban bako na musamman wanda shi ne mataimakin shugaban ƙungiyar Izala ta jihar Sokoto baki ɗaya, babana Honorable Zakari Shilaka, wanda muna tare da shi a wannan filin. Babanmu, muna maka barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Muna tare da Malam Jamilu Abdulkadir tun ɗazu, wani matashi ne wanda ya sha sunna ya ƙoshi. Insha Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana albarka. Abinda ma ya karantar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Ina tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya gafarta min da ni baki ɗaya da ku baki ɗaya. Ɗazu da ina gabatarwa Na ce Dr. Muhammad Kabiru Dallatu, to an min gyara kuma na karɓa, ba dokta ba ne, Profesa Muhammad Kabiru Dallatu, Profesa. Da fatan Profesa zai yafi.